A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yau rana ce ranar farin ciki a gare ni da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Kamar yadda aka sani, wajen sati 3 da suka wuce akwai wannan kwamiti wanda muka gabatar da su a wannan chamber tamu, wanda mun ba su haƙƙin su je su duba su ga menene matsalolin da ake fama da shi ta maganar ruwa a wannan gari namu. Kuma kamar yadda na faɗa musu ranar nan cewa na ba su amana, kuma alhamdulillahi sun riƙe wannan amana da muka ba su. Allah sa. Yau a wannan chamber, kwamitin nan sun kawo jawabi a rubuce bisa ga irin matsalolin da ake fuskanta ko kuma ake fama da shi na maganar ruwa a garin Gusau. Alhamdulillahi, mun anshi wannan report, kuma gwamnati za ta zauna ta duba ta tabbatar da cewa duk matsalolin da aka lissafa ko kuma aka tsara su a nan ciki, da ikon Allah za mu yi duk abin da za mu tabbatar da cewa an shawo kan wannan matsaloli da muke fama da shi. Saboda haka, kamar yadda chairman na kwamitin na ya faɗa, wannan interim report ne wanda ya shafi cikin garin Gusau. To amma daga yau ɗin nan za su fara kewayawa ƙananan hukumominmu don su ma su bincika su ga menene matsalolin da ake fama da shi ta maganar ruwa, don shi ma kawo ƙarshen wa'annan matsaloli da ikon Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai, kuma kun nuna cewa kun riƙe amana, kuma kun nuna cewa kuna da kishin wannan jiha tamu, kuma a shirye kuke da ku ba da gudunmuwa ta tabbacin cewa matsalar ruwa a jihar Zamfara ta zo ƙarshe da ikon Allah. Saboda haka, a madadina na gwamnan wannan jiha da sauran ma'aikata da duk jama'ar jihar Zamfara, mune muku godiya. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai.
Ya gudanar a cikin wannan lokaci.
To, lokacin da mai girma gwamna ya kaddamar da mu da mu je mu yi restoring ɗin ruwa a cikin garin Gusau, mun tadda gidan ruwan Gusau baya aiki. Ranar Juma'a ne mai girma gwamna ya kira mu a wannan rana bayan sallar Juma'a, dukanmu muka halarta gidan ruwa, muka zauna, muka ga yaya za mu su abu mai aiki, sai ka yi tunanin yaya za ka hito mashi domin ya aiki. Sanin kowa ne garin Gusau a inda aka hito fiye da wata 3 ko 4 an sha wahalar rashin ruwa, wanda yake jarka ta kai kusan ₦200 ta ruwa, wanda yake ganin haka ne mai girma gwamna ya naɗa wannan kwamiti a cewa an gidan ruwan nan ya yi aiki. Muka zauna muka yi discussing, technical discussion, muka ga ina ne ya kamaci mu fara. To, babu shakka a aiki na irin na ruwa, the first thing da za ka yi shine ina ne ruwan nan ka zo maka, in ba su zuwa me ya faru? To sai muka ga cewa bari mu je ga Gusau intakes namu. Muna da intakes guda biyu, akwai wannan guda a barrage, akwai guda na old ƙoraman wanke, wanda yake wani small ass dam ne, kila ya fi shekara 50. To amma sai muka fahimci a halin da ake ciki ga lokacin da muka zo, a famfuna guda uku ne, amma guda biyu kawai ka aiki. Su ma guda biyu din ba a iya tada su lokaci guda, domin janareton da annan baya iya powering ɗinsu tunda babu NEPA. Sai muka ga me ya kamaci mu yi, bari mu ɗauko Wani generator mu kawo wurin wanda ya fi wannan ƙarfi, wanda zai iya taimaka muna ya zamanto mun boosting ɗin ruwan nan daga nan gurin. To, muka gama wannan, sai muka dawo main intake ɗin, wanda shine Gusau Barrage. Muka fahimci akwai provision na famfuna, big submersible pumps guda uku, amma muka tadda guda ɗaya kawai ke aiki. To, don duk abin da an ka ce guda ɗaya ne, to akwai matsala, because in ya breaking down, baka da alternative. So immediately muka ga cewa an gyara shi wannan submersible pump ɗin. To, bayan wannan, panel ɗin da take nan gurin ba ta aiki idan NEPA ce, dole sai da generator. Muka sa aka buɗe. Da yake cikin 'yan kwamitin namu akwai wanda more or less expert ne a kan irin waɗannan ƙarafa. Aka yi immediately aka gyara, ya zama wannan station tana iya amfani da NEPA kuma tana iya amfani da. Daga nan muka je desalination tank. Idan famfunan nan na intake suka zuba mashi ruwa, to sa'an nan za su kwanta kafin a turo su inda ake kira water works. To, sai muka fahimci wannan generator nasu yana buƙatar a yi mashi gyara. To, ganin irin girman wannan generator da tsadar da yake da ita a halin yanzu, don akalla in mutum ya ce zai sayan sabo yanzu, ba zai saye shi less than 500 million ba.
Miliyan 500.
Ba ko shakka. To, amma kuma generator ne wanda ba shakka yana buƙatar duk wanda zai duba shi ya zama expert ne. To, akan wannan sai muka nemo a kamfanin da ake kira Caterpillar Generators su zo su yi mana diagnosis nashi, su gano mana mi an matsalar shi, domin idan ya tsaya, tunda sanin kowa ne power daga power holding company ba ko shi take ba. To, amma shi buƙatar ruwan sha ga al'umma ko wace take. To, muka nemo su, suka yi muna diagnosis nashi. Diagnosis means kamar ka je asibiti ne, likita ya auna ka ya gano mai an matsalarka. To, muka samu aka yi wannan diagnosis. Mu kuma electrician namu daga nan, duk da ba a gama ba a yi gyaran ba tukuna, amma sai su technician namu da a gurin available aka yi putting nashi in order, domin ba mu son mu jira sai mun samu NEPA. Daga wannan guri sai muka zo water works. Water works da muka zo, clarifiers nasu dan guda biyu ne waɗanda ruwa suke settling a cikinsu, babu wadda take aiki, wanda yake we have dole ne muka nemi lebarori daga cikin gari. Kowace rana akalla fiye da lebura 50 suka zo aka yi ta kwasar wannan silt. Wa'ansun kuwa da suka samu zuwa ga wannan lokaci sun ga ainihin level of work din da ake, saboda ma in ka shiga cikin lakan nan dan ma ta fara wari, sai ka hito an tadda irrigation pump an zo maka ruwa kamar za ka ma yaro wanka, sannan kuma a koma. To, alhamdulillahi, Allah cikin hikimarsa, cikin ikonsa, muka samu muka wanke waɗannan clarifiers. Bayan mun wanke su, muka ciccire duk abubuwan da ke shiga wurin. So daga nan kuma sai filter media. To, yana yiwuwa babu shakka an daɗe ba a canza filter media ba. Matsawar ba a canza filter media ba, yan pipes inda ruwan suke tsiyaya a ciki dole su zama clogging. So muka duba duk filter media din, muka kwashe sama, don ga halin yanzu ba a iya zuwa neman filter media saboda lokacin ruwa ne. In na ce filter media, muna nufin yashi.
To,
wanda ke ruwan za su bi cikin shi su shiga can wajen pipe din a yi pumping har su je inda clear water tank yake. To, saboda damina ce, ba za ka yi kaje, tunda ba kowane kuma yashi ake zuba ba, shi muke kira filter media. So what we did was mu yi removing din top layer domin ruwan su rinka shiga. Alhamdulillah, shi ma muka gyara shi. Bayan an gyara shi, Sai muka fahimci dole ne ko ka tara ruwa, ina za ka kai su? Cikin gari. To kafin cikin gari akwai tanki kusan akalla zai kai kila mita 100 ko 70 square, wanda clear water ɗin nan suke taruwa. Sai sun taru, sa'an nan kuma a yi pumping ɗinsu zuwa ga tankunan cikin gari. To daga nan cikin gari za a buɗe pipe, sai su watsu ga al'umma. To da muka duba, muka ga cewa famfunan da ke bashi ruwa, waɗanda ke ɗaukar waɗannan ruwa su kai bisa waɗannan tankuna, sun lalace, don guda shidda ne amma guda biyu ka aiki. Immediately muka yi ƙoƙarin ta da wa'ansu, don idan ya zamanto hannunka guda, to akwai matsala. To muka zo dai inda duk ka buƙata wani gyara, restoration aka ce mu yi, muka yi restoration ruwa. Da Water Board suna ba da ruwa on rotation kuma suna rationing, and underline the word rotation and rationing.
Ba wancan unguwa.
To kuma shi ma ba za ka ba shi isasshe ba. So saboda ayyukan da muka gudanar, wanda yake babu lokacin da zan gaya muku wa'ansu, ya zamanto ba mu yi kwana 3 ba, saboda mun san halin da garin Gusau yake ciki na rashin ruwan nan, na mutane suna sayan ruwa wanda yake ba a san ma source ɗin shi. Shi mai sai da ruwa, vendor, duk inda ya samu ruwa kawo maka zai, abinda kawai yake so ka bashi kuɗi. To definitely muka yi ensuring din cewa kowace rana tankunan ga guda huɗu da suke a cikin garin Gusau an cika su, kuma kowace rana gwargwado an samu ruwa, wanda yake ba abun da boye ba ne, abun da bayyana ne ga duk wanda an mazaunin Gusau. Sati 3 yau ya san cewa an samu improvement na ruwan sha a cikin garin Gusau.
An daɗe ana fuskantar wannan matsala ta ruwa a garin Gusau shekaru aru aru. Wannan kwamiti naku na amintattu ya riga ya yi bincike kuma ya gudanar da aiki game da wannan matsala ɗin. Wani albishiri kuke da shi ga al'ummar jihar Zamfara game da aikin wannan kwamiti naku?
Wato albishirin da muke da shi, muke son mutane su fahimta da shi, kuma babu shakka mun yi aiki gwargwadon ɗan lokacin da aka ba. Kuma yau duk inda ake da wani abu na ba da ruwan sha a cikin garin Gusau, akwai alternative. Don dama abin da an matsala shine rashin alternative. Da zarar baka da alternative ga wani abu, to kana da matsala. To mun yi ensuring cewa misali kamar ƙoramar Wanke da booster station ce, yau mun mai da ita ta zamo alternative, wanda yake babu shakka mun recommending ga gwamnati, maimakon ana sayan alum ko lime ko abunan HTH, ana saye in piecemeal, to kamata ya yi a saye in large quantity, ya zamanto ba sai an je neman shi wani wuri ba. Because idan ya zamanto ko shi sai ka je cefane, to akwai ranar da kila mai kayan miyan nan baya nan, ko bai da lafiya, ko kuma ya ce zai kawo maka, bai kawo maka ba. Amma in ka san kana da enough, to kafin wannan stock ɗinka ya kare, kaga kayi arrangement ɗin wani stock ya zo.
Wace matsaya ake game da ƙananan hukumomi duk da kun
To ƙananan hukumomi ba mu iya cewa ga halin da suke ciki. Abin da ya sa saboda ba mu samu zuwa ba, domin aikin da mun ka isko a cikin water works na Gusau ya hana mu damar da za mu zuwa waje. Amma yanzu ga level of ayyukan da muka samu yi, Allah ya ba mu iko muka yi, babu hakko shakka mun tabbata mun yi imani cewa garin Gusau zai daɗe yana samu ana amfani da ayyukan da aka yi kafin gwamnati ta samu damar da ta yi overhauling ɗin yawancin abubuwan da ke wurin nan, domin wannan plant akalla ya yi shekara 30. To duk abin da kuma ya shekara 30 akwai tear and wear. Ko mota ka sayi, yau da gobe, yau da gobe kana amfani da ita, to za ka wayi gari dole sai ka tara replacing ɗin wasu abubuwa. Akwai lokacin da za ka je to the extent har ta wuce economical value gare ka. To alhamdulillahi, most of the civil works Lahiya lau mahi yawancinsu, amma electromechanical suke da babban matsala. Mun ba gwamnati shawarar cewa ga halin da ake ciki yanzu, gidan ruwa na Gusau yana amfani da wani layi wanda yake ba koyaushe ake samun wuta ba, amma an ce akwai layi na 33 kVA wanda suke kira dedicated line. Mun ba gwamnati shawara cewa ya kamaci ta haɗa gidan ruwa da wannan layi domin zai taimaka ga operation, saboda idan aka ce kowace kana depending a kan standby generator, standby generator kila bai iya wuce ɗaukar famfo biyu. To kila akwai ranar da kake son kai amfani da uku. To kaga idan bai iya ɗaukar biyu, kaga ka samu reduction a operation naka.
Ranka dai, mai daraja gwamna ya yaba ƙwarai tare da godiya al'ummar jihar Zamfara bisa yadda kwamitin koyon na amintattu ya nuna dattako da kuma aiki kasa da baki sa. Da ƙarshe, me kuke nema ga al'ummar jihar Zamfara a wannan aiki da aka ba?
To mu abin da muke muna dai godiya ga mai girma gwamna da ya dibi matsalar da al'ummar garin Gusau take ciki, kuma har ya ba mu dama. Dukanmu retirees ne, amma muka zo muka sadaukar da rayuwarmu da family ɗinmu domin mu wa kanmu aiki, don kanmu muka yi ma gwamna inclusive. To muna godiya ga Allah, addu'o'in da suka yi muna, muna jin daɗi. Na aiki gidan ruwa tun da na tashi gidan ruwa naka aiki kai da shekara 20 da wani abu. Ban taɓa samun messages na godiya irin wannan lokaci ba. Text ake ta aiko maka, wannan aiki mun ji daɗi. Saboda me? Saboda mutane wahalar da suka shiga, babu shakka sun san amfanin wannan aiki da aka yi.
Kai, muna godiya.